Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar wannan gida mai albarka, muna gaishe da farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba. Muna gaishe da manya-manyan malamai da shehunan da suke cikin waɗannan gidaje masu albarka. To afuwan, yau sirrikan namu duk mun zo muku da manya-manyan jigajigan sirrika, kuma ya zama hatsabiban sirrika, kuma sirrika irin waɗanda ake nema. To ita wannan laya da muka zo muku da ita, layar shashatau ce garanti insha Allahu. Shi yasa ko yanzu yanzu insha Allahu ka gwada ta ka gani. Abin da ya sa muka kawo shashatau, mutane da dama sun san mu akan layar ɓata, layar bindiga, layar sagau, layar kebugu, wankin ido da sauransu. Duk ba mu cika kallon waɗannan yanayi ba sai dan ƙarya da ƙarairayin da yake cikinta. Abu na farko, Allah ya zuba malamai masu ƙarya da karɓar kuɗaɗe hannun jama'a a wannan fannin. Kuma Allah ya zuba masu kuɗi maƙaryata masu yaudara a cikin wannan fannin. Za a ga mutum zai ce maka zo da layar shashatau ko zo da layar bindiga, ga miliyan 100 ko ga miliyan 50, wadda sai ka je ka gama wahalhalinka, ka bi ƙauyuka, ka bi ƙasashe, ka bi birane, ka bi gonaki, ka bi gidajen rigagen Fulani, ka samo abin, kuma duk in abin ya zo hannunka sai ka gane ƙarya ne, ba neman suke ba ko babu kuɗin. To ala kulli halin, layar ɓata, layar bindiga, layar shashatau, layar bibango, layar sagau, layar maganin ƙarfe, to in ma Allah ya yassare maka ita, ya hore maka kamar misali yadda ya hore mana, to kada ka ba wa mutum, ka tabbatar shi wannan mutumin da zaka ba waye shi kuma me zai yi da ita kafin ma ka ba shi. Saboda kada ka zo ka ba wa mutumin da zai addabi jama'a, maimakon ka taimaki al'umma ya zama ka cutar da al'ummar ne. Amma idan ya zama mutum ma'aikaci ne wanda yake ƙoƙarin kare lafiyar ƙasarmu da kare lafiyar al'umma, to kaga in ka bashi ai kaga ka taimaki al'umma kuma ka taimaki ƙasa kuma shi kansa ka taimake shi. To insha Allahu kuma muna kira ga waɗanda suke da kuɓewan nan na baduhu na layar ɓata, to a dinga yi ana kulawa da Allah, kuma wanda yake da ita ya gwada. Wallahi kana zuwa kusa da inda kuɓewar take, kana kai rufka zaka ga kuɓewar ta ɓace. Alhamdulillah, waɗanda kuma suke buƙatar layar ɓatar na kuɓewa, domin ita laya larura ce, in son samu abin da za a sha yafi. To insha Allahu in mun tantance, in Allah da ana iya ba mu waɗanda ya zama harkar tsaro ne aikin su. To wannan sirri insha Allahu za ka rubuta wannan sirri kamar haka, kamar yadda ka gan shi a kan takarda ƙafa ɗaya insha Allahu. Sai ka samo ganyen runhu guda bakwai, ganyen gwandar daji guda bakwai, ganyen burruƙu guda bakwai, za ka samo katsinka guda bakwai. To insha Allahu wadda bai buɗe bakinsa ba, insha Allahu sai ka zuba a kan takardar, sai ka yi laya, sai ka je a ɗinke ta babu hanci. To in an ɗinke ta babu hanci, za a samu kitson damo, ko in aka samu kitson damo insha Allahu shikenan sai a shafa mata, ko ka rataya ko ka saka aljihunka. To insha Allahu ba dai mutum ba sai dai Allah. Shi shashatau na da amfani. Idan mutum ya tsare ka a hanya da niyyar ya cutar da kai, ya zama ya shirirince. Idan ya zama ɓarawo ne, kafin ka zo ya tattara kayan shi ya yi gaba. Idan ya zamo azzalumi ne, musamman ko da irin 'yan ƙwacen waya, ya zama mutum da ya tare ka kawai ya zama ka ga yana ta dariya kamar mahaukaci. To yana da matuƙar amfani. Haka in mutane na bin ka bashi, ko ana so a cutar da kai, ko ana so a wulaƙanta ka, ko kuma musamman ga mutanenmu waɗanda suke harkar smuggling, ɗauko shinkafa ne, ɗauko taliya, ɗauko kaza zuwa a kawo a sayar ma al'umma don a ɗan samu sauƙi, ko irin mutanenmu wadda suke harkar direbobi na tuƙi wadda ma'aikata sun azabta musu, sun tsananta musu a kan titi, sun tsananta musu, duk abin da ka samu a ranar wani lokaci yake ƙarewa a hannun 'yan doka. To insha Allahu saboda irin wannan, ko a'a mutanenmu wadda suke so su shiga ƙasashen Turai, ko a'a waɗanda suke cikin Saudiya suke so su yi yawon su, takardun su ta ƙare kuma ba su da hanya ko kuɗin da za su yi takardar. To ita waɗannan abubuwan da ya shafi shashatau ana irin waɗannan abubuwan ne don wannan. Haka ga wani mutum da ake so a kuɓutar a wani gidan prison ko gidan yari, ko a'a wani mai gida ne wanda ake so a shashantar da shi ya sa hannu a wata takarda, ko a shashantar da shi a dinga karɓar kuɗi a hannun shi, ko ake so a yi wani abu dai, to shi amfanin irin waɗannan takardun kenan. Amma fa ku sani ana na wankan shi kuma ana na kurkura wadda zai zama shi ba sai an riƙe laya ba. To insha Allah, amma dan Allah a ji tsoron Allah, duk wanda ya yi zalunci da wannan laya.
Insha Allahu za mu yi shari'a da shi a gaban Allah. Mu mun ba ku ne sabida ku kare kanku, kuma sabida Allah muka ba da shi, ba wai don a cutar da wani ko a zalunci wani ba. Mun bayar da shi ne don taimakon kanmu da taimakon al'umma. Don neman ƙarin bayani za a iya kira a 081 300 10609. Mai magana Alaramma wanda aka fi sani da Barista, wanda ake ma laƙabi da Maji Daɗin Rawanai Zaria mai dubin asararu. Kuma wannan sirri sananne ne, mun ba wa ma'aikata da yawa, mun ba wa malamai da yawa, mun ba wa direbobi da yawa. To don haka alhamdulillah, kuma gashi nan ku jarraba ku gani. Haka mutanenmu waɗanda suke ƙasashen Saudiya, ko wanda suke Sudan, ko wanda suke Egypt, ko wanda suke Ingila, ko wanda suke ƙasashe dai ga su nan, wadda wasu an musu na wankan ne, wasu an ba su na layar ne, wasu an ba su na kurkuren ne, wasu an ba su na shan ne. Kuma alhamdulillah, idan akwai mutumin da ya kira ni wanda shine dalilin ciro wannan takarda, kusan shekara 10 yana magana, kusan shekara 5 ko 6 ko 7 ko 10 yana magana ba takardar, kuma yana yawon shi duk inda zai je, kuma Allah ya tsare shi. Eh, Allah ya taimake mu ya ba mu nasara.